Aurenmu, babi na 38, wanda kuma shi ne na ƙarshe insha Allah. Yana sha har da yo aman nono a jikinta. Aslam ya ce ƙazama sai ƙarni, dole na fara tunanin kishiya. Siyama sai ta fara kuka ta ce shi yasa na ce maka ba na son haihuwar nan. Kana ce. Yanzu ga irin ta nan kana ce min ƙazama. Yi haƙuri to ni daga yau ma zan bi sahun jaririn ki bani ni ma na kora. Ba wani nan. Cewar Siyama. Ta tashi ta cire kayan ta zuba a washing machine ta wanke sannan ta yi wanka ta fito. Yaron ta kai wa Nani ta gyara shi, tana dawowa Aslam ya sunkuce ta sai saman gado, daga nan suka fara soyewa. Bayan wata 2 Nusaiba saboda tunanin rashin miji duk ta rame, gashi Ihsan har an kawo kuɗin aurenta za a yi bikinta. Ita kam shiru. Mama haka take aikin lallashin Nusaiba tana cewa ta ci gaba da addu'a. Nusaiba har gidan Siyama take zuwa saboda jaririn nan burinta ta je ta goya shi. Ƙaunarsa take yi har ranta. Yau Aslam yana gida sai ga Nusaiba ta shigo da sallama. Siyama ta amsa ta ce ba wajenki na zo ba, wajen ɗana na zo, na kwana biyu ban gan shi ba, ina yini Aslam? Ya ce lafiya da ƙyar yana haɗa rai. Siyama ta kalle shi bata ji daɗi ba, mutum mai ƙaunar ɗanka. Siyama ta miƙa mata shi ta ce bari na kawo miki famfas a saka masa, yanzu na masa wanka. Kayan shafe-shafe jaririn ta kawo wa Nusaiba ta fara shafa masa mai ya yi mata kashi a jiki. Siyama ta ce ki cire shi a jikinki da sauri. Nusaiba ko a jikinta ta ce ƙyale shi ya gama na wanke. Sai da ya gama ta shige toilet da ke wani bedroom a falon ta sake wanke yaron tas. Siyama ta karɓo shi ta yi maza ta shirya shi da kanta. Nusaiba ta tuɓe kayanta ta wanke ta yi wanka. Charity ta bata wata atamfa riga da siket kusan sabuwa ce ma ta ce ta bar wa Nusaiba. Nusaiba ta shanya kayanta ta dawo falo ta ɗauki Muhammad ya yi ɓulɓul da shi ya yi wayo, fari tas da shi. Dalilin haka Aslam ya ce na yafe miki duk abin da kika min, kin ci darajar ɗana Muhammad. Nusaiba ta ce na gode. Ta ji sanyi a ranta. Ba ta son irin ɓata ran da yake mata. Sai yamma liƙis ta koma gida. Siyama ko ganin Nusaiba ta tafi ta ce don Allah wannan abin da kake wa Nusaiba ka daina sweetheart. Ba daɗi, tana son ɗanka, ka dinga mata haka, in dai ta zo kana nan ba ta sakewa. Kin san fa me ta yi min, yarinyar nan bai kamata ma ki dinga kula ta ba tunda wani abin a gabanki aka yi. Ya ilahi, ta gane kurenta ta nemi yafiya, me yayi saura. Gaskiya ni ka daina yi mata haka ba daɗi. To nan faɗa kike min ko umarni kike bani ko kuwa shawara? Tunda kina son ta haka sai a je a maida aure ta dawo ku zama kishiyoyi sai ku ci gaba da zumunci. Siyama ta buɗe baki tare da furta haka na ce maka? Kawai ka ce son ta kake yi har yanzu za ka dawo da ita shine magana kawai. Ɗansa ta miƙa masa, ungo ɗanka ko na fatalar da shi. Ya karɓi abinsa ya haura sama yana dariya a ransa. Ta ce ka dawo mu yi magana, akwai wani abu a ƙasar ranka, wannan maganar bata mutu ba. Bai kula ta ba tun daga ranar Siyama bata sake zancen Nusaiba ba. Bakinta ƙanin ƙafarta har bata so ma Nusaiba ta zo su haɗu da Aslam. Tana zuwa ƙofar gidansu ta ga mashin ɗin Salahu masoyinta wanda ya fece. Ko kallonsa bata yi ba za ta wuce ya dakatar da ita ya ce Nusaiba don Allah ki yi haƙuri ki yafe min na yi kuskure. Ki yi haƙuri don Allah. Tunawa ta yanda ita ma ta yi wa wasu laifi kuma aka yafe mata ta ce ba komai na yafe maka. Ya ce don Allah ki bani dama na dawo da maganar aurenmu. Dama gwada ki na yi na gani da gaske kina so na tsakani da Allah kuma na tabbatar na ji labari. Nusaiba ta ce waye ya baka labarin? Ya ce Aslam tsohon mijinku shi ya ce kin canza yanzu kar na ɗauki zugar mutane. Idan ina son ki tsakani da Allah na dawo na aure ki. Ya faɗa min kin yi nadama ke yanzu sabuwar Nusaiba ce. Nusaiba murmushi ta yi jin wai Aslam da kansa ya sa baki a aurenta shi da ya tsane su. Jiyowa ta yi ta ce in ka shirya ka turo manya ba ni buƙatar yin sabuwar hirar soyayya da kai. Ka azabtar da zuciyata. Salahu ya ce ki yi haƙuri na gode kuma insha Allah jibi za a turo ki faɗa wa Abba. Nusaiba kamar ba ta murna ta faɗa gidansu sai murna tana cewa mama Allah ya amsa. Ta ba wa baba mama labari. Mama ta ce kai duniya shi yasa aka ce ka taka a sannu. Bayan wata ɗaya aka sha bikin Nusaiba da angonta. Ihsan da nata ita ma ma'aikacin banki. Mijin Nusaiba gida ne wanda iyayensa suka mutu suka bar masa gado ya gyara shi sosai ya mai da shi na zamani. Ya yi kyau ɗan madaidaici har da gate ɗinsa ko ina tiles, tsakar gida broken tiles ne ɗagwas. Landlady ita ta yi kayan kicin da na Nusaiba da Ihsan, sauran kuma Shehu ne ya yi kamar yadda uba ke yi wa 'yarsa. Affan ne da Rauda suka haɗa lefe akwati huɗu kasancewar angon yaron Affan ne na hannun dama. Mashin ɗin ma lifan Affan ne ya siya masa. Siyama ce ta tasa Aslam a gaba da kuka sai ya bata kuɗi ta yi gudunmawa don ɗansa da Nusaiba ke so. Ya ce me za a yi wa Nusaiba, me ya dace?
Siyama tana share hawaye ta ce a ba ta jari tunda mijinta bai da hali sosai sai rufin asiri. Idan aka ba ta sai ta dinga sana'a a gidanta ko irin ɗan siyar da magi, omo ne da sauransu. Nawa za a ba ta? 100,000. Ya ce to zan miki transfer ki tura mata ki ce gudunmawarki ba ruwana a ciki. Siyama ta ce hakan ma ya yi na gode. Haka ta tura wa Nusaiba suka yi shawarar kayan da za ta dinga siyarwa nan gaba. Ango kuma ya ce in sun gama amarci zai maida ta makaranta ita ma ta yi ilimi. Nusaiba sai gode wa Allah ake yi ana murna. Siyama kuwa Private University Aslam ya sa ta ta ci gaba da karatunta, tana kula da ɗanta wanda ya yi wayo sosai. Aisha ta haifi 'yarta mace ƙatuwa. Nabila ma ta haifa, sai matar Sabir da ta haifi 'yan biyu duka maza manya. Su Aslam su ne na hannun dama a nan. Rauda ce ba ta haihu ba har sai da cikinta ya shiga wata 10. Affan ya ce idan ba dama kawai su je asibiti a yi aiki a cire ɗan. Rauda ta ce ba zai yiwu ba ka kassara min rayuwa ba in samu matsala ina lalacewa wata za ka aura. Haihuwa ta Allah ce a bar ni Allah zai yi ikonsa. Haka kawai a yi min aiki na zo na samu akasi matsala ta afku shi kenan sai na ji guɗar amarya a gidana. Ba da ni ba. Affan ya yi dariya ya ce wannan zafin kishi ina za a kai shi Rauda? Ni na ce zan yi kishiya ina nake da wannan ƙwarin gwiwar ni waye ni? Bayan kin gama da ni sai abin da kika ce. Suna haka kamar wasa Rauda ta fara naƙuda. Damtsen Affan ta riƙe ta ce bala'i a'a Affan, wayyo ta ƙwala ihu ta riƙe mara ta ce subhanallahi mutuwa zan yi Affan. Ya ce idan wasa kike ma ki daina tunda ya ji Rauda ta hayayyako masa da masifa da bala'i kamar za ta cinye shi, kar ka ishe ni kar ka dame ni. Malam ka saurara min ba na son wulaƙanci. Ya ce to da gaske ne naƙuda ce mu je asibiti. Tana masifa ta ya zan iya tashi ta ɓalla masa harara. Ba ta ita yake ba ya ɗauke ta da ƙyar ya sa ta a mota. Ta ce kayan haihuwar ko da yatsunka za a yanka cibin. Affan ya ce ki dinga bi na a hankali baby. Ta ce kar na sake jin kalmar nan a bakinka. Affan ya koma da gudu ya ɗauko tarkacen da ta shirya ya figi mota tana ta faman wash wash Allah na. Har suka je asibiti aka ɗauke ta cikin gaggawa. Affan hankalinsa a tashe sun fi ƙarfin awa ɗaya sannan aka ce masa ta haihu. Uwar gidan Liman ce a wajen Rauda ita ma namiji ta santalo ƙaton gaske. Da gani ya daɗe a ciki. Rauda ta sha wahala ba a sallame ta ba sai washegari da yamma sannan. Matar Yusuf har ta zo. Haka mamar Rauda da ƙanwar mamanta sun zo suka ce tafiya za su yi da ita. Affan ya ce bai yarda ba ya ɗauke jariri ya hana kowa. Da ƙyar ya haƙura ya ce iya sati 2 daga haka kar ta ƙara ko kwana ɗaya. Suka tafi kuwa har kuɗin rago Affan sai da ya tura raguna guda biyu. Sai dai su yi waya da Rauda ko bidiyo call ya ga jaririnsa. Ranar suna yaro ya ci Abdallah. Su Rauda a can sun sha shagalin suna. Tana cika sati 2 Affan ya je iyafot ta sauka da jaririnta ya ɗauko matarsa suka dawo gida. Sai lokacin suka nemi 'yar aiki Nani dattijuwa mai kamala. Siyama har barka ta je mata ita ma. Nusaiba kuwa an kama sana'ar omo da su magi. Hannu biyu-biyu har ya sa ta zana WAEC da NECO tana fitowa ba ta samu direct digiri ba sai NCE ya sama mata. Ta fara zuwa. Siyama ko an yi nisa a school. Su Nusaiba an farfaɗo kullum mama cewa take ta kula da mijinta ta riƙe shi hannu biyu-biyu kar ta yi wasa da aurenta. Bayan wata 5 landlady ciki ta samu dama bata taɓa haihuwa ba yanzu ta samu a gidan Shehu. Ihsan ita ma sai ciki. Har ta samu ciki kullum laulayi da amai. Nusaiba kuwa nata cikin ko abinci ba komai take iya ci ba sai abin da ta ji zuciyarta ta raya mata haka suke fama. Siyama ɗanta har ya fara rarrafe gwanin sha'awa. Ga shi ta tara masa suma an ɗaure masa ita kamar yaron Turawa. Kowa ya kalle shi ya san ba ƙarya ɗan gidan 'yan gayu ne. Shi kuwa Affan Abdallansa kai shi yake ana masa shegen aski style-style. Har sumar ta yi yawan gaske yana zama. Babu style ɗin da ba a masa yaron nan. Kayansa ma in aka saka masa ƙasan babbansa ɗan wanka ne, yanda ake ƙwalƙwale yaron nan. Idan yana gida har goya shi yake ya sa zani ya ɗaure abinsa a baya kamar mace. Haka Affan ke yi. Yau ma yana gida ya goya Abdallah a bayansa ya ɗaure shi da zani har da jijjiga shi. Rauda tana masa dariya. Bayan wasu watanni Nusaiba ta haifi 'yarta mace Siyama su ne na jikin gado. Ranar suna aka sa mata Jawahir. Nusaiba ana zaune cikin rufin asiri ba rashin ci, ba rashin sutura. 'Yar unguwarta idan za ta je ya ɗauki matarsa a mashin ɗinsa abinsu shar. Nusaiba da shegen iya yi har da koyon mashin lifan ta iya sosai. Sai ta saka riga da wando ta sa abaya da mayafi ta ci kilas ta tuƙa mashin ta je inda ta ga dama. Landlady ta haifi namiji ita ma.
Muhammad ɗin Siyama ya yi wayo ya fara kiran Daddy da Mommy yana tafiyarsa a ko'ina ɗagwai-ɗagwai, amma ba sosai ba. Idan Aslam ba zai daɗe a ofis ba da shi yake tafiya yaron su je su dawo. Yau Aslam yana zaune a ɗakinsa a ƙasan ɗan ƙaramin kafet da ke jikin gadonsu yana cin abinci. Siyama tana zaune a saman gado tana ba wa Muhammad nono da 'yan haƙoransa ya gurtsa mata cizo. Ba ta san sanda ta duke shi ba, ji kake ɗim-ɗim a bayan yaro. Dariya yake yana kallon ta ya ɗage ƙafa ɗaya ya riƙe ta da hannunsa daɗi ya gama kai wa yaro. Ya zaci wasa take masa sai ya sake cizon ta. Siyama ta fizge nononta ta cillo shi ƙasa aka wani dangwarar da yaro da ƙarfi. Ya ji zafi ya fashe da kuka ta ce idan ka sake cizo na sai na mare ka yaro marar kunya. Aslam fuska ya ɗaure takaici ya kama shi ya ce mene haka wai ke aljanu ne da ke ne? Wannan yaron me ya sani saboda Allah? Dan ya cije ki ba za ki yi haƙuri ba. Siyama ta ce ka ji zafin ko ina magana yana min dariya na yaye shi daga yau ya yi wa kansa ba zai sake shan nono ba. Ya ce ai lokacin bai kai ba, baki isa ki yaye min yaro ba. Ai kai sai ka ba shi naka nonon ya sha. Ɗansa ya ɗauka da yake zaune yana kuka ya lallaɓa shi ya ce ƙyale Momi ta je da nononta ga abinci. Ya ci gaba da ba shi abincin yana ci. A banza kuma ta huce ta zo za ta ɗauke shi Aslam ya ce ƙyale min yarona ba za ki dinga dukansa a banza ba. Dariya ta ta ce in dai shi ne ga shi nan rigimarsa ma ta ishe ka. An masa wanka? Siyama ta ce eh an masa. Ya ci gaba da lallaɓa shi kamar zai yi barci sai ya ƙi. Ga shi Aslam ana so a sha soyayya da Siyama yaro ya ƙi barci. Haske ya kashe ko zai yi barci amma ya ƙi. Saman gadon ya kwanta da shi. Siyama za ta yi magana ya ce shiru shiru. Ana ta lallaɓa yaro har ya fara barci Aslam ya lallaɓa zai tashi yaro ya fashe da kuka. Siyama ta dinga dariya ta ce matsa ka gani ta kwanta tare da yaron ta sa masa nono a baki. Yana sha sai barci. Aslam ya ce wow tana ba wa jariri nono yana cire mata kaya. Aka ɗauke yaro aka maida shi gadonsa. Sai da suka kwantar da shi ya yi barci bargonsa ɗan ƙarami aka lulluɓa masa kansa a waje. Ta ce yana tashi wajen nani zan kai shi. Aslam ya ce ban yarda ba babu nanin da zan bari ta dinga kwanar min da yaro. Komai dattijantakarta a zamanin nan da duniya ta lalace sai an kula sosai da yara. Ga shi nan ƙiwuya ta matanmu ta sa suna ta jefa yaransu ga halaka. Ko a lalata maka rayuwar ɗanka musamman 'ya mace sai an kula sosai. Nawa za ki ji yaron gida ya yi wa 'yar wani fyaɗe. Ta ce to. Siyama bargo ta ja musu ta ce to Allah ya kare mu da yaranmu. Ya ce amin. Shi ya sa ba za ki yi aiki ba karatu dai zan bari ki yi amma kina gamawa shi kenan. Ta ce ba matsala. To ka tuna min gobe ina da test ko karatu ban yi ba. Ta miƙe za ta ɗauko littafi ya ce ai sai dai ki ci kan jaki amma yau babu karatu sai na aure. Yaron ne ya farka kaɗan ya ƙwala kira Daddy. Aslam ya ce baya nan. Jin muryar Aslam sai kuka. Siyama ta ce.
Wannan yaron da babba ne yau sai ya ci dukan tsiya. Aslam ya ce je ki ɗauki ɗanki ni na gama. Ɓangarena ba zan sake ɗaukarsa ba na gaji. Ya ishe ni da kuka ya hana ni barci kar ki haifo wani da wuri wannan kaɗai ya ishe mu. Nan gaba idan muka huta da yawa sai a ƙaro haba. Yara su damu mutum. Siyama ta tuntsure da dariya ta ce kai da ka ce a yi sauri a ƙaro. Ya ce na janye maganata yau. Kai wa nani shi. Siyama tana ta dariya ta ce ka ce ɗanka ba zai kwana can ba. Ya ce kai mata Allah ya kiyaye kai shi. Juyawa ta yi za ta fita ya ce madam da kayan barcin za ki fita ai tana ɗakin da ke falon ƙasa. Ta fita ta kai mata Muhammad. Ta karɓe shi suka kwanta sai ya shiru ya koma barcinsa. Ta dawo ta ce har ya koma barci. Ya ce ɗumin uwarsa yake son ji. Ai kuwa bai isa ba sai in ba dare ba. Ya jawo ta suka shige bargo. Haka rayuwar ta kasance musu cikin farin ciki da ƙaunar juna. Sai jarabawar rayuwa da Allah baya barin bawa da jarabawa. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na aurenmu. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana. Darasin da ke ciki Allahu ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode, mun gode. Sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon shirin insha Allah. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, ku yi share, ku yi like. Mun gode sosai sosai.